Uwa musulmi, wannan huɗu ba ce takaitacciya da ba ta buƙatar dogon larabci dangane da al'amuran da suke faruwa da mu a kewaye da mu a ƙasarmu da sauran ƙasashe. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari shekara kusan 1500 da suka wuce akan irin halin da yanzu muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce satarauna ba'di asaratan wa umuran tunkiruna. Ya ce za ku ga mulkin danniya. Ya ce za a kawo lokacin da za ku ga mulki irin na abin da ba kwa so ka bar shi. Sannan kuma za ku ga lokacin da sai wanda yake da wanda yake da shi kafin ya samu, amma duk wanda baya da shi baya da rabo. Shine ma'anar al'asara. Idan kana da shi za ka samu, idan kana da wanda yake da shi za ka samu ka bi layin, amma in baka layin ba wanda zai shigo da kai. Shine ma'anar al'asara. Abin da muke ciki kenan yanzu. Ka yi karatu ka gama, amma damuwarka bayan ka gama karatu ya fi yawa sama da damuwarka kafin ka fara karatu. Kowa idan ya zo ya fara yin karatu, damuwarsa guda biyu ne: ya gama karatu, kuma in ya gama ya samu aiki. Daka idan ya gama karatu sai zama bakin cikinsa akan rashin samun aiki ya fi bakin cikinsa akan rashin samun karatu. Don inda bai yi karatun ba da ya samu dama ya ja wata sana'ar. Sannan kuma in dama ta samu na yadda za a samu aikin, ba bisa cancanta ba ne ake aiki. Sannan kowa idan ya samu dama nasa inasa kawai yake yi. Wannan shine asara, fifita kai. Tsari na musulunci shine wa yu'thiruna ala anfusihim, ka dora wani a kanka, ka riƙa damuwa da damuwar mutane da al'umma sama da damuwar kanka. Asara kuma ita ce ka damu da kanka sama da kowa. Wa umuran tunkiruna, kuma za ku ga abubuwa da yawa na munkar, za ku ga duniya za ta rikice, za ta caɓe. Sai sahabbai suka ce to ya za mu yi? Sai annabi sai ya ce fasbiru, ku yi haƙuri idan abun ya faru, hatta talqauni fil haud. Idan a duniya ba ku samu rabon ku ba, za ku je ku same ni a kofan aljanna, akwai rabo a can. Shikenan amsar kawai, ku yi haƙuri. Alqur'ani kuma Allah ya gaya mana ya ce idan kuka ga irin wannan ku kuka jawo. Ba kan kuka ga matsala ta abubuwa sun fara canzawa, da suna daidai, sai ka ji ana ce a da Najeriya 19 kaza ana sai da abu kaza kaza, ana ta sawa a social media, da abu kaza a banza ne. To ka tuna irin mu ne mutanen daɗin, eh ba irin mu ba ne. Telolin su ba irin telolin mu ba ne, makanikan su ba irin makanikan mu ba ne, ma'aikatan gwamnatin su ba irin namu ba ne, ƴan siyasar su ba irin namu ba ne, iyayen su wajen tarbiya ba ƴaƴan ma ba haka ba irin mu ba ne, matan su ba irin mu ba ne, malaman su ba irin namu ba ne. Kuma sai ka ce kuma a sai da abu irin yadda aka sayar a can, ƙarya kake wallahi. Baka matsalar daga ina take? Daga wurin su ko daga wurin mu ko daga wurin Allah? Daga wurin mu ne. Shi da ma'anar qul huwa min indi anfusikum. Yace idan ba za ku gyara ba to ku yi haƙuri, in kuma za ku gyara to ku gyara kanku. Shi kenan. Amma yanzu muna jin kiraye-kiraye da matasa suke yi, suna cewa a fito a yi zanga-zanga, a nuna gwamnati an yi fushi. Kai ka ɗauka wanda zai warware matsala? Yanzu in baka da hankali dan Allah, wani yana da ɗan sanda, yana da soja, yana da bindiga, yana da jirgin sama da za ta yi bombarding, yana da komi, yana da motoci, yana da komi, kuma Central Bank tana hannunsa ne. Kuma kai kana cikin wahala ya ka zo ka ce wai kai baka yadda ba. Kana da hankali kuwa? Baka yadda da me ba, me za a fasa? Yanzu in kana tsammani yan Najeriya suka ce za su fito a yi irin wannan zanga-zanga, wayanda suke can din za su cutu? Sun ma san kuna yi ne? Ya kamata mutum ya auna da kansa. Duk waɗanda suke kira akan a yi zanga-zanga, ko jahilci akan rashin menene sanin asalin waƙi in duniya, ko kuma dama 'yan iska ne waɗanda suke so a ƙara iskancewa, a ƙara lalacewa, suna jin hasada da ɗan iya ɗan abin da ku kuke samu, Alhamdulillah, ko baka da abinci zaka zo ka samu ka bauta wa Allah, kana da hope din lahira ko da baka da na duniya. To wannan din ma suna so a daina. Duk wanda yake kira yana cewa a zo a yi zanga-zanga, a zo a fito a yi wane ne, a fito a rikita ƙasar, wallahi ko dai mara hankali ko mara sani, wanne ne dama-dama a ciki? Duk wanda yake da wani abu na manufa a rayuwa ba zai so a ce a wargaza rayuwan ba, ko ma ya rasa. Kai kana da manufa, ka san me ka zo yi. Wayannan abubuwan da ake ta magana a kansu na abinci, na wane ne, na wane ne, kai a ganin ka dama ba abin da ya kawo ka ba kenan. Dama dukkan su wayannan supporting wato abin nan commodities ne da suke dan riƙe maka rayuwar don ka samu ka raka kafin ka je lahira. Shikenan. Haka ba su ne asalin manyan, kai ka samu yanci ka yi addinin ka kafin a je lahira shine. To duk wanda ya zama wannan ita ce manufarsa, ba zai zama yana tunanin abin da ba shi ya dace ba a matsayin mafita ga al'umma. Tabbas al'ummarmu ana jin jiki, amma yanzu in zaka auna sai ka ce a yanzu ne aka fara jin jiki. An ji jiki mai yawa a baya, na yanzu ma wallahi wasa ne. An ji jiki mai yawa a baya, amma ta yaya aka samu mafita? Shine ku gyara naku sannan sai ku yi haƙuri kawai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya dame shi ya ce mu fa a garin mu fa ba irin yadda kake gani a nan ba ne, ya za mu yi da su ne, sun ki su gyaru, gashi mu ne muke da yawa, mu muke da power, power belongs to the people, ka ba mu dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya tambaya sau uku, wani ya janye shi. Annabi ya ce kai, addu allazi alaikum wa sallallahu allazi lakum, abin da Allah ya dora muku na biyayya ku yi, abin da Allah ya dora musu su muku kuma ku roki Allah ku ce Allah ya karɓa muku, ku ba za ku iya ba, shikenan. Akwai wanda Allah zai ce a bawa wani kuma ya iya hanawa? To Allah da ya ce kar a baku. Duk abin da kaga ana yi wallahi in ba Allah ne ya ce ai ba, ba wanda ya isa yi, ba wanda ya isa gudanar da mulki a ƙasa ba irin yadda Allah yake so ba kuma ya kwana lafiya. Yadda kaga ana yi nan dama haka Allah yake so a yi. In kuma ka isa ka ce ana yin abin da Allah baya so amma yana gani ya shiru ya rasa yadda zai yi, haka ne? Lokacin da kaga wani ya tsare ka a hanya dan fashi ya nuna maka bindiga, kana gani zai kashe ka ne ko zai karɓi kayanka, yasa ana kwashe kayanka kai kuma ya auna ka haka. Lokacin Allah baya gani ne? Ha? Bai da ikon da zai sa bindiga ta fauce ko ya baka dama kai ka yi irin na fim kawai ka kama shi kawai. Duk wannan abun Allah zai iya, amma ya shiru ya barka. Kai ka san akwai wani abu da Allah yake nufi da kai kanka, ana so a koya maka wani darasi ne. To irin haka ne duk abin da ka ga ya faru a duniya nan, Allah ya gani kuma yana ji kuma yana gani kuma haka ya bari a yi, baya son su yi, amma kuma ya ba da izini su yi saboda wata manufa tasa, saboda Allah duk abin da yake yi daidai ne. Shi ne yanzu yake yi ba daidai ba a wurinka, amma shi a wurin Allah ta ɓangarensa daidai ne, saboda haka ya kamata a maka. Kai ma ka ciji wani, ai Allah yana ganin ka kuma ya barka kuma ka kwana lafiya. An baka sana'a ka yi cuta kuma baka mutu ba. An baka aure ka ci amana ko baka haukace ba. An ce ka yi ibada kaza baka yi ba ko ka makara, Allah bai maka komi ba. An baka lafiya kuma baka yi amfani da ita ba. Ka yi sako kaza, ka yi sako kaza, Allah yana gani kuma ya ce maka ina gani, kuma kai shiru ka ci gaba da yi. Duk saƙon da kake ai yana gani kuma ya ce maka ka bari fa ina jira, kuma ka ci gaba da yi. To shi ma wancan shine aka bar shi, shi ma yayi akan ka. Shine ma'anar yadda Allah yake barin al'umma su sashin su da shashin su su riƙa ɗanɗana kuɗa su a tsakanin juna. Allah ba zai aiko mala'iku su muku duka saboda kuna saba masa ba, sai bar junan ku su dake ku. Haka idan ana son mafita, wurin wa ya kamata a koma? Wurin Allah ya kamata a koma. Idan malamai suna faɗan irin wannan, sai wani ya riƙa cewa ha, ina kasa gane mai manufan malaman, ta za a koma ma Allah na yanzu? Sallah za mu je mu yi ta yi, ta ya za a yi kuma ga mai laifin? Rashin basira ne da rashin gane yaya Allah yake gudanar da al'amura. Duk wanda ka gan shi yana tafiya yana riƙe da steri, Yana tuƙi, ba shi ke tafiyar da motar ba. Don kawai an sa inji an yi wa Allah ne ya sa ta tafi. Akwai lokacin da zaka kasa gane me ya faru, sai ga an yi accident haka kawai, direba bai yi bacci ba, kuma ba abin da ya fashe, haka kawai an yi. To Allah ne ya ce a yi haka. Don haka shi ma shugaba da kaga yana riƙe da steering al'amura haka ne, idan Allah ya ga dama zai canza shi. Don haka ya al'umma, a taƙaice wannan kira ne don Allah gare ku matasa, kar ku amsa kiran duk wani da zai ce ku tada hankali. Wallahi ku za ku yi asara. Duk wanda yake ce muku kar ku yi kuma a ƙarshe ba shi zai asara ba, ku ne abin zai komawa. Ku yi haƙuri, sauƙi yana zuwa daga Allah. Akwai abin da Allah ya sa masa lokaci, ya ce za a wahala zuwa lokaci kaza ne. To in lokacin nan bai ba, wallahi ba wanda zai iya hanawa. Da protest da wane ne duk ba zai iya hanawa ba. Sannan idan kai kana da dama a kanka, kai kana gani in ka zo za ka bi ka'ida, baka da dama akan sauran mutane. Kowane irin nau'in mutum da ka san matsiyaci ne a duniya, akwai irinsa a Najeriya. Ba wani nau'in tsiya da ka san ana yi a wani wuri wanda bamu da irinsa, ko akwai? Muna da kuma irin samfurin da babu su kuma duk duniya. To irin waɗannan da kake so ka taro ka sa a bayanka ka ce wai za a zo a fito za a yi zanga-zanga, kar ku yarda da irin wannan wallahi. Idan ka zo aka fara zanga-zanga, baka da control ɗin ina za a ƙona, baka da control ɗin ina za a fasa, baka da control ɗin wa za a daka, baka da control ɗin ina za a je. Wuyarta kawai a fara ne, dama wani yana fushi yana jira a fara, ana farawa shikenan. Don Allah kar ku buɗe mana ƙofar fitina alhali tana rufe, kar ku tayar mana da fitina alhali tana bacci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina irin wanda idan ta zo ba waɗanda suka yi zaluncin kaɗai za ta taɓa ba, za ta taɓa har da ku ko ta taɓa waɗansu wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya kyautata mana al'amura, Allah ya daidaita mana ƙasar mu, ya daidaita shugabanninmu, waɗanda za su iya Allah ya ba su dama su iya, waɗanda ba za su iya ba Allah ya kwata mana haƙƙinmu, Allah ya kawo mana canjin alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم ارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم رد علينا أمننا واستقرارنا وسلامتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا غيثا مباركا، اللهم اسقنا غيثا مباركا، اللهم اسقنا غيثا مباركا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا لله قانتين.